الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Muna gode wa Allah da wannan rana ta Talata, 13 ga watan Jumada Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 26 ga watan Disamba na miladiya 2023, cikin wannan karatu na halka na littattafai. Yau za mu tashi cikin wannan littafi na manzuma na Imam na Qurtubi, manzuma na Qurtubi, manzumatul Qurtubi. Bismillah.
باب فرائض الصوم.
Babun farallan azumi.
فرائض الصوم أتت مسطرة في سورة معروفة بالبقرة، وخمسة أتت هي المروية: معرفة الشهر وثم النية.
والمنع عن أكل وعن مشروب وعن جماع بين المطلوب.
باب فرائض الصوم.
Babun farallan azumi.
فرائض الصوم أتت مسطرة.
Farillar azumi, cewar azumi farilla ne, a can wannan farillai sun zo ne musattara, abin rubutawa, fi suratin, a wata sura,
معروفة
bil baqara. An ce ya wallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya wallazina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kutiba alaykumus siyamu, an wajabta muku, kutiba kenan, an fararanta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta waɗanda suka zo, al'ummatan da suka zo kafin ku, ba wai daga kanku aka fara ba. Sannan Allah ya sake kawo tasliya cikin Qur'ani, ya ce to ina ma abun yake? Ayyaman ma'dudat, wasu yan kwanaki ne ma ba yawa ba, a cikin kwana 300 da 54, a cikin kwana 354, kwana 29 ne fa kurin aka ce ku yi ayyama, wasu ɗan kwanaki ne ba ma'aduda ta tasliya ce a cikin yaƙin. Ina abin yake? Eh, kuma ma wa kullu sharbu hatta tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Ku ci ku sha daga magariban nan har ainihin kullowar alfajir. Sannan daga in alfajir ya kullo kawai fa menene ma abun, ina abun yake ya mu'minai? So uku ba kuke samun ɗan cin abinci ma. Yanzu ma mutanen Najeriya wani ma ai cikakken cin ba ya samu sau uku. Wani ya sau ɗaya ma shi kenan, wani ma zai da cika. To amma dai kadara a normal ɗin ɗan adam yana samun cin abinci da safe da rana da daddare misali. To aka ce kawai Allah ya ce to na rana kawai aka ɗan ci ka huta. Na rana ne fa kawai, abincin rana ne fa. Abincin rana ne fa kawai aka ce ka ci. Abincin nan na 12 rana da kake ci, ko na ƙarfe 1 ko na ƙarfe 2, shi aka ce kawai ka ce, kamar ya aka ce ba dai karyawa kake ba, da san safe kake karyawa, tashi tun farkon a salatu karya. Mun yadda ka je ka sha shayin ka kai duk abin da za ka yi, ka sha ciwo na kwanka, duk ma tuwo za ka gandara, tashi da ɗan wajen biyar saura kaɗan kafin dai alfajir da ke to ka karya. Kuma abincin naka dai na dare ta nake ma ki sha kake ci, ka shi mun dawo da shi kasa ma da rana ta faɗi, ci abincin ka kawai. Kaga abu ba wahala, na rana ne kawai da ke ƙirƙiro ba. Eh, to da zauna haka dai sai da Allah zai kawo tasiliya ce. Kuma da azumin mutanen farko, idan ma aka sha ruwa din aka yi sallar isha ba kai ci abinci ba kai ba sai gobe. Amma ku aka halatta muku wa illa lakum lailatul siyam rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahum alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Kai yanzu wal'ana bashiruhunna.
Zama kowa ya je mu'amala da mata yan sama da daddare, ba wani abu ne. Eh, to saboda haka wannan duka dai an tasliya ne ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine wato fi suratin, a wata sura da kun riga kun santa, ma'arufatin, an fi sananta bil baqara, suratul baqara ce. Eh, an gane yayi a cikin ya kama gana azumi.
وخمسة.
Guda biyar kuma a da suka zo hiyar marwiya, su ne abubuwan da ake rawaitowa, wannan hadisai ne suke bayani, sunna ce ce bayani. Ma'arifatu shahari, sanin kamawar wata. Eh, kamawar wata can zai ce ta ai alqur'ani ma an kama maganar kamawar wata, wa man shahida minkum shahara sai shin wannan shahida ba gani ba ne, wanda Allah ya sa shahida ya zo azumi, wanda da Allah ya sa ya zo azumi, shahida shine zuwa, ka zo da ranka da lafiyarka, kana mazaunin gari, mace ce ba haila take ba, ba haihuwa ce ba, jinin nifasi. Eh, shi ɗa namiji lafiyarsa garau kuma ba matafiyi ba ne, domin ya ce man kana min kuma maridan aw ala safarin, wanda ya zama mara lafiya ko a tafi. To shahida wanda dai Allah ya kawo shi ya tsallako Sha'aban ya zo Ramadan, amma wasu suke cewa shahida ya gani, ba magana shahida ba ne. Ganin wata a cikin sunnar manzan Allah yake, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum fa akmilu salasina wa idata salasina. Ku yi azumi dan ganin wata, ku aje dan ganin wata. Ru'ya kuma ru'yatu adalai ne ake magana a ƙara a kudura guda, ru'yatu adalai ne ganin mutane guda biyu, au jama'atun mustafibatu, ko kuma wasu jama'a masu taron yawa. Amma dai kullum fahimta ta larabci ta maganar manzala cewa yanzu a girman Najeriya da muke da mutum miliyan alal aƙalli miliyan 200, wannan shi ne fa alal aƙalli, hasashe fa ake a ƙirga fa, ba fa kowa ake ƙirga ba da shi, wani ma ba za a iya zuwa inda yake ba, wallan tana ƙirga shi, kuma wani ko an je ma ba zai yadda ƙirga shi ba, guduwa zai. Saboda haka mutum miliyan 200, kaddara musulmai suna da mutum miliyan 130 misali, sai aka ce to lalle mutum miliyan 130 na abin da ake so a gani ba mutum biyu ake nema. To abin ba mai sauƙin gani ba, tun daga ji cewa mutum biyu in suka gani ya yi azumi, to daga jin wannan dokar to abin ba mai sauƙin gani ba ne ba, yana da wahalar gani. Amma sai mutum a ga azumi a ce an ga wata, shi ba zai ba, sai ya ga gandareren wata a sama. To da Allah na ruwayata adalai ne, ra'ayatul kulli ne ai ko ruwayatul kulli ne wannan. Saboda haka hamsatun biyar a ta sun zo hiyar ruwaya suna babar ruwaya, ma'arifatu shari, sanin wata ya kama.
ثم
Sannan niyya, da mun innamal a'malu binniyati ko innamal a'malu binniyati. Wal manu an akalin, da kuma kamewa daga cin abinci
وعن
da kuma abin sha. Lallai ba za a ci ba, ba za a sha ba, ba a cin abinci, ba a sha, sai dai inda mantuwa ne. Mutumin da ya manta yana azumi, sai da ya je buɗe randa ko ya ɗaga faro ko ya ɗaga leda fiye hota, sai da ya shanye shi tsaf bayan sallar azhar, ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya ce la ilaha na manta azumi yake yi, na manta kuma a Ramadana ba wai na bila ba. To mai hukuncin sa? Hadisi da farko ta kawai ka ci banza, ka sha banza, ci gaba ba komai. Sai dai malamai ko su ta maganganu a kai na sabbin zari'aci, ce to Ramadana ne karama ɗaya, ba ka fara ba ce. Ce rama ya kace aka na ci ba komai, ya ci a karama, saboda an toshe wata ƙofa ne, kada shi ma wani a gefe shi ma ya ja kai daga nasa faro din ce ni ma wallahi ka ga wallahi manta ne. Na ce to ai wancan ma an ce irama, kowa ya ci zance na fi ci. Amma a azumin nafila ne aka yi mantuwa ba komai. Mutumin da yake azumin Litinin ko Alhamis, ko yake azumin watan Rajab, ko dai wani wata na kwana uku uku a kowane wata ko makamancin haka, ya sha ruwa ko ya ci abinci, ce subhanallah, ka ya ci abinci, kai ci gaba da azumin ka yayi, tun da mantawa ne. Shi ma wancan dan asalin hadisin ci akai azumin yayi. Amma dai kullum akwai doka ta malamai da suke fahimtar saddun zari'a, toshe mafaka. Eh, tun ne kawai zo ya bangaje ka daga baya ya makullutu, Sai wallahi ya kuɗi manta ne ka hakura. Sai za ki zuwa in bai ce kai gaskiya ban yarda manta kai ba, harama mun. Wannan shine saddin zari'a ce. Eh, kan da garki kenan. Kan da garki shine saddin zari'a. Yawa, saddin zari'a ta kaga larabci ne ko fassara ta da Hausa kan da garki. An san kan da garki ai. Shine ba shi yake cewa kan da garki faɗa da maroƙa. An zo gidan biki an fara wani ɗan wani kace ka ci kaza kazanka, ka zazzagi maroƙi, me kake ka tare wani abu ne can jiran ka bashi yake kare dura masa zagi ya akwai ragowar ba da kuɗi. To shine an tare abin, an shafa, an shawo fanyar abin, an yi shan fanya, an san shan fanya. Ina ma na su shan fanya, ka san shan fanya ko? Subhanallah, shan fanya. To shi kenan dai kowa ya kai ala wani fanya, akwai fanya mala mala ba fanya. To wannan sai mun koma gurin mafarauta mutanen karkara yan uwanmu. A wanda ake kira shan fanya, mutumin da yake haƙa ramin gafiya a nan gefe, to sai ya sa wani wajen guri ya zungura, sai ga abin ya kai daidai bangon can. To kawai yanzu abin da ake nuna masa ya daina haƙa nan ɗin, ya tafi can gaba ya sha fanyar abin ya fahimta. Kwanya? Eh, to ai kwanya ai ƙwaƙwalwa ce kwanya.
Shan kai.
Au shan kai. To shi kenan. Eh, to a zazzaga wai so ke ji magana zazzagawa. Wannan ai shi ma ba zazzagin ne yau.
Suna da ma'ana biyu.
A kaji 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 kaji. Wai ma'ana biyu. Kaji wata luga. Wata ma'ana ce guda biyu wata ɗaya.
Akwai wannan da ka faɗa.
Eh, shan kwanya.
Akwai kowace
Ake cewa
kamar in an yi haro a guri.
Eh, an yi barjiyan haka haro na gona.
Eh, muna so mai dashen tumatir.
Eh.
Wani za su ci an shan fanya fanya. Wani kuma su ci an shan fanya.
Na'am, wato shan kwanya da fanya ke.
Ko kuma shan kwani.
To shan kwanya. To mu dai kwai na shan kwanya ne. Ya ji ya raba mata nan gari. Eh, to dai ala halin saddin shari'a dai tana nufin a taru a hango wani abu a tare shi tun kafin ya zo, shine saddin zari'a ce. An hango wani abu zai iya afkuwa, aka saka wa mutane dama, to sai a maza a je daidai gurin a tare tun ma kafin su zo, saboda a yi maganin mutum. Eh, mu je karatu.
Wa an mashrubin.
Da kuma abin sha.
Wa an jima'in.
An hana mutum jima'i.
Bayyinil matlub.
Bayyinil matlubi, sai kaga anan kamata ce bayyinil matluba, ka bayyana abin nema, ko kuma bayyanal matsalubu, abin nema ya bayyana. Eh, an gane yayi yawa. Ko kuma ya zama bayyinil matsalubi yana nufin bayanil matsalubi a ta, wato bayanin abin nema ya zo. Da ala iya halin da ma'anarsa abin da ake nema na lissafin da aka ya bayyana. Eh, wallahu alam. Eh, to ya lokaci nake gani ko? Eh, za a tsaya haka ko? Da dai karatun bai ja dai lokaci ba, amma dai a tsaya haka. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladansa, inda muka yi kuskure kuma Allah ya rima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.